Tattaunawa mai matuƙar muhimmanci tsakanin Amurka da Iran da ake gudanarwa a ƙasar Switzerland a ƙarƙashin yarjejeniyar fahimtar juna da aka kulla a birnin Islamabad ta fara da kafar hagu. Wani wulaƙanci ta fuskar diflomasiyya shi ya ɗauki hankalin duniya a wajen shaƙatawa na Bürgenstock Resort da ke kusa da tafkin Lucerne. Wani yanayi na zulumi ya faru bayan da tawagar ƙasar Iran ta ƙi amincewa da gaisawar musafaha da shirin ɗaukar hoto tare da tawagar Amurka kamar yadda aka tsara. A wani bidiyo da aka naɗo daga wurin taron ya nuna yadda lamarin ya faru gaba ɗaya. Ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, da kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf sun shiga wani ɗaki da ke cike da 'yan jarida da kyamarorinsu masu aiko da rahotanni da jami'an da ke ɗaukansu domin yin bikin ɗaukar hoto. Amma maimakon haka fita suka yi daga ɗakin bayan gaisawa da masu shiga tsakanin da ƙasar Pakistan da kuma Qatar. A yanzu haka shafin ofishin ƙaramin jakadan Iran ke Hyderabad a India ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X yana caccakar Amurka, inda ya ce a bayanin da ke kasan bidiyon, "Ku yi haƙuri, ba mu wannan doguwar tafiyar ba don kawai mu ɗauki hotuna da Amurkawa masu laifin yaƙi." Masu sauraro, maimakon jami'an Iran su tsaya a wurin da aka tanada musu, sai suka shige ta gaban masu kyamarori kai tsaye suka fice daga ɗakin. A cewar kamfanin dillancin labarai na Tasnim na Iran, masu shirya taron da kuma mambobin tawagar Amurka sun tsara yin musafaha da ɗaukar hotuna na haɗin gwiwa gabanin a fara taron. Sai dai kuma rahotanni sun nuna cewa babban mai shiga tsakani na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, da kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi sun yi watsi da wannan tsarin baki ɗaya. A rawaito cewa jami'an na Iran sun shaidawa masu shirya taron cewa ba za su shiga abin da suka kwatanta da wani shiri na nuna bajinta ga manema labaran Amurka ba. Rahotanni sun ce tawagar ta Iran ta yi watsi da dukkanin bukatun da jami'an Amurka da kuma masu shirya taron suka gabatar mata kafin a fara taron, inda suka nuna a fili ƙarara cewa ba za su bayyana a kowanne irin taron manema labarai na jama'a tare da wakilan Amurka ba. Sai dai duk da wannan rashin jituwa ta fuskar diflomasiyya, an samu wani kankanin lokaci da tawagogin guda biyu suka haɗu a cikin ɗaki guda. Bidiyo daga wurin ya nuna Abbas Araghchi yana shiga wani ɗaki inda mataimakin shugaban Amurka, wato JD Vance, da mambobin tawagarsa da suka hada da Steve Witkoff, Jared Kushner suka riga su shiga. Ministan harkokin wajen Iran bayan ya shiga ɗakin ya tafi kai tsaye ya gaisa da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif cikin fara'a da musabaha tare da rungumar juna, gabanin su yi wata 'yar tattaunawa a taƙaice. A cewar kamfanin dillancin labarai na Tasnim, gaba ɗaya tawagar ta Iran ta fice daga wajen tattaunawar domin nuna ɓacin ranta game da kalaman barazana da Donald Trump ya yi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kafofin yada labarai masu alaƙa da gwamnatin Iran sun bayar da rahoton cewa masu shiga tsakani a hukumance sun mika ƙorafe-ƙorafensu ga ɓangaren Amurka. Wata majiya da kafar Press TV ta rawaito ta ce tawagar ta Iran ta kai kukanta ga Amurka, kuma a halin yanzu tana duba matakin da ya kamata ta ɗauka domin bayar da amsar da ta dace kan kalaman barazanar shugaban Amurka Donald Trump. Kakakin ma'aikatar wajen Iran ya bayyana ƙarara cewa tattaunawar ta fi mayar da hankali kan kawo ƙarshen rikicin, ciki har da na ƙasar Lebanon, tare da tabbatar da janye takunkumai da kuma sauƙaƙa tsarin sakin kuɗaɗen Iran da aka daskarar a ƙasashen waje. Sai dai a gefe guda, masu sauraro, ƙasar Iran ta yi wani kakkausan gargaɗi kai tsaye ga Isra'ila bayan da Donald Trump ya gargaɗi Iran kan ta ja burki ga ƙungiyar Hezbollah. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayar masa da martani, inda ta yi gargaɗin cewa matuƙar Amurka bata daina goyon bayan Isra'ila ba, za ta kai wa abokiyar gabarta ta yankin hari fiye da na baya. Wannan zazzafan musayan yawon ya girgiza tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da ake yi tsakanin Amurka da Iran wanda ke gudana a yanzu haka a Switzerland, inda ƙasar Lebanon ta kasance ɗaya daga cikin abubuwa mafiya muhimmanci da ake tattaunawa a kansu a yanzu haka. Rahotanni sun nuna cewa kalaman shugaban Amurka Donald Trump a wani sako da ofishin jakadancin Iran da ke ƙasar Tunisia ya wallafa, gwamnatin Tehran ta yi wani zazzafin gargaɗi kan goyon bayan da Washington ke baiwa Isra'ila. Sakon ya ce dole ne Amurka ta dakatar da 'yar amshin shatarta da take biya makudan kuɗaɗe a yankin Falasɗinawa daga ci gaba da haifar da fitina. Idan kuma ba haka ba, za mu sake kai mata mummunan hari kamar yadda muka yi a baya, kuma na wannan karon zai fi zafi fiye da na kowane lokaci. Wannan sanarwar na ɗaya daga cikin mafiya kakkausan gargaɗin da Iran ta fitar a daidai lokacin da ake tattaunawa a ƙasar Switzerland, lamarin da ke nuna cewa Tehran ba a shirye take ba.
Ta amince da abin da take kallo a matsayin munafircin Amurka na sukar ƙawayen Iran a yankin, yayin da take ci gaba da bawa Isra'ila tallafin soji da kuɗi. Wannan kazamin furuci na zuwa ne a daidai lokacin da tattaunawar tafi kowanne lokaci muhimmanci. Lebanon ce ta zama babban abin da Iran ta sa a gaba a tattaunawar da ake ci gaba da gudanarwa da Amurka a Switzerland, inda Tehran ke ci gaba da nacewar cewa lallai sai an samu cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tare da janyewar sojojin Isra'ila da kudancin Lebanon. Haka kuma wani jami'in Iran ya bayyana cewa dangane da wannan tafiya akwai wasu muhimman abubuwa da ya zama dole na bayyana, kuma insha Allah zan muku ƙarin bayani daki-daki a gaba. Abu na farko shine babban abin da ya fi kowanne muhimmanci, wato aiwatar da kashi na 13 na yarjejeniyar, ma'ana shirye-shiryen da suka zama wajibi don tattaunawa kan sassan yarjejeniyar. Waɗannan muhimman shirye-shiryen sun kasu kaso biyar: kashi na farko da na huɗu, na biyar da na 10 da kuma na 11. Kashi na farko shine kawo ƙarshen yaƙin a dukkan ɓangarori biyu. Kashi na huɗu kuma shine ɗage takunkumin hana shiga da fita, wato blockade. Kashi na biyar kuma shine buɗe mashigin ruwan Hormuz. Sannan kashi na 10 shine janye takunkumi na wucin gadi kan ɗanyen mai da abubuwan da ke wucewa ta mashigin ruwan. Kashi na 11 kuma shine sakin kuɗaɗen Iran da aka daskarar a ƙasashen waje. Sai da a gefe guda, masu sauraro, shirin shugaban Amurka Donald Trump na ganin an fitar da dakarun Isra'ila daga ƙasar Lebanon sannan a mika wa ƙasar Siriya alhakin tunkarar Hezbollah yana fuskantar wani babban baya. Trump ya fito karara ya buƙaci Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya ƙyale shugaban Siriya Ahmad al-Shara ya magance matsalar Hezbollah. Sai dai kuma a yanzu abubuwa na nuna cewa gwamnatin Siriya ta ce sam bata amince da wannan yunkurin ba. A wata tattaunawa da aka yi da shi, shugaban na Siriya ya bayyana cewa hankalinsa ya fi karkata wajen samar da hanyoyin bunƙasa tattalin arziki tsakanin ƙasarsa da Lebanon fiye da shiga wani rikicin soja da sam da baya ciki. Wannan furuci ya biyo bayan rashin jin daɗin da Trump ya nuna kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar Lebanon domin kakkaɓe ƙungiyar Hezbollah. Wannan duka ya faru ne bayan wata hira da Trump ya yi da kafar yada labarai ta Fox News, inda shugaban ya bayyana cewa ya kusa mika ragamar yaƙin da ake yi tsakanin Hezbollah da Isra'ila ga hannun shugaban ƙasar Syria, wato Ahmad al-Shara, wanda dama akwai tsohon saɓani tsakanin ƙungiyar Hezbollah da ƙasar ta Lebanon game da yaƙin Syria da aka yi lokacin tsohon shugaban, wato Bashar al-Assad. Sai dai amma har yanzu al-Shara yana goyon bayan ƙoƙarin da gwamnatin Lebanon ke yi na ƙwace wa Hezbollah makaman da ke ba su damar yaƙi. Amma ya fito fili ya ce ƙasarsa ba za ta shiga wani artabun soja domin yin hakan ba. Wannan na nuna mana yadda shugaban Amurka Donald Trump ya tsinci kanshi a wani hali na tsaka mai wuya. Wajibi ne ya lallashi Isra'ila ta janye dakarunta daga Lebanon domin cika sharuɗan da Iran ta gindaya na cimma yarjejeniya ta ƙarshe. A lokaci guda kuma yana nuna cewa baya so ya zura ido yana kallon ƙungiyar Hezbollah tana ƙara ƙarfin faɗa a ji a cikin ƙasar ta Lebanon. Kuma nan, masu sauraro, za mu fahimci yadda wannan tattaunawa ke fuskantar ƙalubale daga duka ɓangarori biyun. Baya a ƙarshe shine, shin wannan tattaunawa za ta kai ga nasara, ko ko za mu ji an watse ba tare da wani sakamako ba kamar irin tattaunawar baya da aka yi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.